Wannan shine halin wasu malamai da ake musu nasiha su gyara. Amma abin da yake bani tsoro da malaman ƙasar nan yanzu shine su suna yin nasiha wa mutane su gyara halinsu, amma su fa a duniya ba abin da suka tsana irin ka musu nasiha su gyara. A to cewa aka yi a matsayinka na malami ba za a gaya ma gaskiya ba. Addinun nasiha, addini nasiha ne. Dole mu ma nasiha, kai ma kana yi. Dole mu maka nasiha, ni ma dole a mun nasiha. Dole idan na yi kuskure a mun gyara, kai ma dole idan kai kuskure a ma gyara. Saboda haka malaminka Allah bai turo shi ba. Malaminka Allah bai turo shi ba, kamar yadda malami na Allah bai turo shi ba. Dukkaninsu mutane ne kuma ba masumai ba ne, kowa zai iya yin laifi, kowa zai iya kuskure. To amma kuskuren shine ya kasance akwai wani kuskure wanda da ni da ku mun yi ittifaki akan kuskure ne wanda malamin yake yi, kuma ku taso ku kare shi da ƙarya da gaskiya, ku yi bakin ɗinsa duka. To wallahi za mu je gaban Allah, za mu je gaban Allah. Ku ce wai an zagi wani malami, an ci mutuncin bijimin malami a Najeriya, an zage shi. Waye ya zage shi? To Allah ya la'ani mai ƙarya tsakanin ni da ku. Duk wanda ya ce na zage wani babban malami a ƙasar nan, na zage shi, na zage shi ba kuke cewa, na zage shi kuke cewa, to za mu je gaban Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya mana tsiye tsakanin ni da ku. Yawa. Ai maganan Ibn Abi Dawud ne da jiya muke karantawa, ya ce duk wanda ya tuhume shi akan cewa bayi son Ali ibn Abi Talib, idan jahili ne ya yafe masa saboda bai sani ba. Yace amma duk malamin da ya sani kuma ya san shi ya zo ya masa wannan tuhuma, ya ce wallahi bai yafe ba. To wallahi duk malamin da ya je ya saurari abin da na faɗa, nasiha ce, ya juya mun magana ya ce na zage shi, kuma ya ɗauki laifin ya tattara akan mutum ɗaya, duka ya maida abin akan mutum ɗaya, saboda ita wa'azi itlaki ne, ta kan sake kowa da kowa ne, ba ta takaituwa akan mutum ɗaya, za ta tafi har kan wanda yake irin wannan laifin ba ambaci sunansa ba. Ka je ka maida shi kan mutum ɗaya kuma ka ce na zage shi, to za mu je gaban Allah, wallahi ban yafe maka ba. Duk abin da kake yi don ka ɓata mun suna, kana ɓata wa kanka lokaci ne, kana ɓata wa kanka lokaci ne. Wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah bai walakanta shi wallahi baka saka walakanta shi ba, kana ɓata kanka lokaci ne kawai. Yawa, kuma ni ba wa'azin neman kuɗi nake yi ba, ba wa'azin neman kuɗi nake yi ba, ballantana ka ce a ina tunanin to bana umuran bana ba za mu je da shi ba. Eh, to aikin hajin bana ba za ka je a cikin ma'aikatan aikin haji ba. Ah, ni ba haka nake ba. To in an kawo tirelan taliyan nan ba za mu sa sunanka ba. A'a, ni da ma na fi ƙarfin taliyan gidana, alhamdulillah. Yawa. Eh, ce in an kawo shinkafan nan a jaha wanda ake rabawa malamai ba za mu baka ba, ba za ka shiga ciki ba, wallahi ba za mu bayar da kai ba. A'a, to ni dama bana neman shinkafan ka. Taliyan ku kuma ku je ku ci, na ji ba da gaya muku, ni bana neman taliya, ba wa'azin neman taliya nake yi ba, ba wa'azin neman kujeran aikin haji nake yi ba, ba so nake a sani a kwamitin zakka ba. A'a, bana wa'azi dan neman me? Dan neman taliya, bana neman kujeran umra. Duk wannan a wajen Allah nake nema. Kana mata kanka lokaci ne, kuma wallahi gaskiya in ka ga ban faɗa ba, wallahi tallahi bai zo ba ne. Yawa, na ji masu maganganun banza jiya na yi magana kan cewa insha Allah ta'ala na ji mun jibge aikin gona kuma ba a cikin gari ba ne ba. Yawa, ba zai yi in je na gaji in zo in zauna. Duk karatu ne wanda yake buƙatar researching, sai ka yi researching. Kana ganin mutum yana iya bakin ƙoƙarinsa, ka zauna ka yi researching din ma ana bibiyan ka. Babu ranar da za mu yi karatu wani munafiki bai fito ba, babu ranar. Shine to ballantana ayyuka sun mun yawa, ayyuka sun mun yawa, ga aikin gona, ga hidiman kasuwa, ga kuma ɗaya daga cikin makarantun da nake karatu ina exam a wajen. Shi yasa nace to bari mu dan dakatar da karatu. Sai na zo suna ta maganganun banza, ai kaza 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 kaza. Wani dan dariƙa ma yana cewa to ai kwana biyu kuma za mu huta da kai. Eh, ai kai Allah ya huta da bala. To i kai bala cewa yake to Allah dai Allah ya sa ma kar ya dawo sai bayan sati 4. Yawa, kwana biyu dai za mu huta aya satin nan, to ba za ka huta ba. Cewa na yi karatun littafi ba za a yi ba, amma raddi za a yi. Ko ƙarfe 12 na dare ne sai na tashi na yi raddi na gani. Bari ka jin gaya maka karatun littafi ne saboda na yi nesa da gari kafin in dawo magariba ya riga yayi. Yawa, kuma akwai bukatan jiki na bukatan hutu malam. Yawa.
Yawa, na ji ma na cewa a'a, an dakatar da shi ne, ai kaza kaza kaza, ai yana mene. Waye dai dakatar da ni? Karatun da nake a nan ma wani nake yi? Ma wani nake kwance maka ni dan ƙungiya ne? Ni ba dan ƙungiya ba ne, ni ba dan kungiyan kowa ba ne. Duk karatun da nake ba wanda ya sa ni. A yau in na ga dama nace ba zan yi ba, baka yi saka sa ni ba. Dama ni na sa kaina, kuma aikin Allah nake, ba aikin ka nake yi ba. Yawa, shine. To dan an tashi sanya sunayen masu tafiya aikin haji, mayun watan malamai, kar ku sa sunana. Dama ni ban ce ina so ba. Mayun watan malamai masu son a ba su mene, su je aikin haji su dawo da kuɗin guzuri, su sayi gida ko su sayi mota, ni bana ciki, bana buƙata. Yawa, ina nema ne ni a wajen Allah, Allah nake so. Ya abu na Imam al-Baghawi ya rayu har aka kira shi da suna mene, wato ainihin mujaddidus sunna, aka kira shi da suna muhyi sunna. Amma wallahi ko aikin haji bai taba zuwa ba. Imam al-Baghawi ya jaddada addini a lokacinsa, amma bai samu damar zuwa aikin haji ba. Imam al-Baghawi mutum ne wanda fa aikinsu a gidansu shine he an je sun kamo dabba su je meta, su yi riga irin wanda suke ake zuwa ake sayarwa, wanda ake sayarwa a wajen wanda suke sa irin rigan fata ɗin nan, su shirya shi su je su sayar. Aikinsa kenan, abin da ya gada a gidansu kenan, jima. Kuma haka yake yi, haka Allah madaukakin sarki ya taimake shi, yayi ta ƙoƙari wajen raye wannan addinin. A lokacin ya zamo shazi a zamaninsa, ba irin hantara da bala'i da bai gani ba. A to mun gode wa Allah ma da sana'an mu, kuma Allah na rufa mana asiri akai. To yan bid'a murna ya koma ciki, cewa na yi insha Allahu ta'ala za mu je hutu, karatun littattafai da muke za mu dan dakatar na kwana 2. Amma duk wanda ya ganganci ko ƙarfe 1 na dare ne da aka ga kyamara na. Yawa, ai in kaga kayi barna baki na yayi shiru, to kasa ya hau kaina ne, ko ban gani ba, abin da ban gani ba wannan kuma wani abu ne na daban. Yawa, ko kuma na ga wani ya gabace ni da maganan da fa'idan, shikenan. In wani ya riga cikin ɗaliban ilimi ko malamai ya riga yayi magana kuma saƙon ta isa, shikenan, magana ya kare. Yawa, shine. Saboda haka muna nan, muna nan, muna nan. Yawa, muna gama aikin gona za mu dawo. Yawa, za mu dawo insha Allahu ta'ala, karatu na nan. Yawa, kuma ko yau da za mu tafi hutu, ko yau wani ɗan bid'a yayi wata barna ko cikin waɗannan banzaye ukun, yawa, ko wani mujrimi ko wani mushriki daga jihar Kano ko daga Sokoto ko daga Zamfara ko daga Kaduna ko daga Zaria, na ga yayi abin da ya cancanta in yi magana, ina da ilimi akai, to ko a gonan zaka ga na mene ana aikin masara, kyamara na aiki. Yawa, a to a gaskiya ne ai malam, ai barna ita ba a barin ta. Manzon Allah baya shiru, manzon Allah baya shiru. Ka duba ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa rasuwa aka masa malam, ranan da Ibrahim ya rasu, ɗansa, dan annabi, dan manzon Allah sallallahu alaihi Ibrahim ya rasu, sai mutane suka fara taɗi, kaga ɗanka ya rasu. Manzon Allah kuma a lokacin ƴaƴansa maza ba sa zama, jarabawan da Allah ya masa kenan. Ɗansa ya rasu, sai mutane suka karɓa. A ranan sai da dace da rana sai tana zazzaɓi, rana ta kusufi, sai magana ya balle a cikin gari. A kaji ƴaƴan manya fa, in kasafati shamsu bi mauti Ibrahim, rana ta fara zazzaɓi saboda ita ma kanta ta tabu, dan manzon Allah Ibrahim ya rasu. Manzon Allah bai ce a mutuwa aka mun ba, bari kyala wannan maganan ba. A lokacin manzon Allah ya ce hada su a masallaci, saboda barna idan ta bayyana manzon Allah baya shiru, baya shiru. Yace a hada mutane, ana hada su, ya hau minbari, yana jin zafin rasuwan da aka masa. Zaka fahimci manzon Allah ya ji zafin rasuwa saboda da ya je kan kabarin, ya tsaguna akan kabarin wane Ibrahim, sai da ya zub da hawaye. Manzon Allah ya ce musu inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llahi ta'ala la yankasifani li mauti adin wala li hayatihi. Yace da rana da wata ba sa yin kusufi, ba sa zazzaɓi saboda mutuwan wani a cikin mu, ba sa yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sa yi, ba sa mutuwa, ba sa yin zazzaɓi saboda an rayu wani, saboda wani an haife shi ko wani ya mutu, saboda su alama ne daga cikin alamomin Allah. Wa min ayatihi al-layl wan nahar La tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Kaji kenan. Yawa. Manzo Allah yayi shiru sai ce an mun mutuwa yanzu ba ta ku nake yi ba. A'a, a lokacin ya sa aka haɗa sai musu nasiha. Da abin da zai gwada maka manzon Allah mutuwan ya taba masa zuciya. Da aka zo wajen bisa na Ibrahim, manzon Allah ya tsaya akan kabarinsa sai ga hawaye na zuba a idanunsa, yana cewa innal ayna tadma'u, ya ce idaniya tana zubar da hawaye, wal qalba yahzun, zuciya yana cikin tashin hankali. Yace wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, ce ba za mu faɗi komai ba sai abin da Allah ya yarda da shi. Yace wa inna lafiraqika ya Ibrahim lamahzunun, ya ce lalle rabuwan mu da kai ya Ibrahim muna cikin tashin hankali. Ka duba ka ga abin nan, mutuwan nan ya taba manzon Allah, amma da ya ji barna yayi shiru akan addini. To Allah, ko muna gona wani yayi barna, kyamarar mu zai biyo. Yawa, kyamarar mu zai biyo. Saboda haka yan bid'a da kuke ta wani murna, kuke wani dariya, har wani na cewa wai to bana to kunnan mu zai ji sakat. To ba za ka ji ba. Eh, za ka ji sakat ne kuma idan kun yi, in kun bar addinin Allah yayi sakat. Amma matuƙar ana wannan batsala, ana masha'a, bid'a tana motsi, to Allah ba mu ci da ta shiru ba, ba za mu yi shiru ba sai ranan da ƙasa ya hau kanmu. Yawa, wannan shine dan ragowan abin da Allah ya rage mana za mu yi har Allah ya karɓi rayuwarmu. In Allah ya ba mu tsawon rai, muna fatan Allah ya sa wannan hanyar har mu mutu akan ta muke, ba canji ba sauyi insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. So saboda haka hutu za mu je na karatuttukan littafi, amma fa ku sani duk wata fitina, duk wata bid'a, duk wata maja, duk wani annamimanci, duk wani munafurci in ya bayyana wanda yake da bukatan ayi fashin baki a kansa, ko a gona za mu kunna kyamaranmu. Tunda Allah madaukakin sarki ya kawo sauƙi yanzu. Kana gonanka kana aikin masara, kana mene, kana warware shubuha. Kana gona kana aikin dawa, kana warware shubuha, haka ake yi. Yawa, amma karatun littafi za mu dan huta na kwana biyu daidai kuma insha Allah ta'ala mu dawo. Idan Allah ya sa mun gama aikin mu da wuri ma shikenan, fa lillahi alhamdu, za mu dawo karatu da wuri, ba wani damuwa. Allah ya sa mu dace. Allah ka raba mu da makiya, Allah ka raba mu da masharranta, Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka ni ma abin da Ibn Abi Dawud yake faɗa jiya, ya ce idan jahili ya masa ba daidai ba a matsayin bai sani ba, ya ce ya yafe, amma Allah ya ce duk wanda ya tuhume shi da abin da ya san ba haka ba ne, wallahi bai yafe ba. To na rantse da Allah, duk malamin da ya fito ya ce na zagi wani malami, na zagi wani malami, na zagi wani malami domin manufa ta in ci mutuncinsa, to wallahi tallahi ban yafe maka ba, kuma za mu je gaban Allah da kai. Amma duk jahilin da ya zage ni bai sani ba, na yafe masa. Duk wanda ya ci mutunci na ya zage ni akan cewa wai na zagi wannan malamin dan in ci mutuncinsa, to wallahi ban yafe maka ba. Za mu je gaban Allah ni da kai. Allah ya san menene manufa na. Yawa, wa ma tawfiqi illa billah. Shine haka ni bana abin nan ɗinka domin gamsar da kai. Yawa, domin gamsar da kai. Wannan ya rage naka. Ka je duk abin da zaka fassara ka je ka fassara. Duk abin da za ku fassara ku je ku fassara shi. Allah ya datar da mu. Ka ji kenan. Saboda haka insha Allah ta'ala muna nan in dai abin raddi ya taso za mu yi raddi mai zafi ko mai sanyi, kowanne za mu yi. Ta kama raddi mai zafi ne za mu yi mai zafi, in ta kama mai sanyi ne za mu yi mai sanyi, insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Saboda haka Ibn Munkadir yake cewa fa atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar yaudani, sai Abubakar da manzon Allah suka zo gaishe ni. Fa wajadani, sai suka same ni, kad ugumiya alayya, a lokacin na suma. Fatawadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya alula, fasabba ala wudu'ahu, fasabba alayya wudu'ahu, sai aka ebi ruwan alulansa aka yayyafa mu. Yace sai na farka. Kaji mene yadda manzon Allah wato ruwan alolansa yake da albarka, amma na shehunka datti ne, kaushi ne, menene, faso ne. Zaka je ka sha faso, ka sha jams a cikin cikinka, ka haɗu da cuta. To ba a shan ruwan alolan kowa sai nawa?
Sai na manzon Allah. Ruwan alolan shehunka bayi da albarka. Ruwan alolan shehunka datti ne, bacteria ne, germs ne, kai da ka iya samun virus ma a ciki. Ruwan alolan shehunka, ka kiyayi kanka. So saboda haka ya kamata ne ka mene? Ka ji tsoron Allah, ku daina neman tabarruki da abin da ba a neman tabarruki da shi. Ku daina neman tabarruki da abin da ba a neman tabarruki da shi. Allah ya shiryar da mu. Wannan kenan. Kun ji yanda manzo Allah sallama, to amma bayan rasul manzon Allah akwai wani cikin waliyan nan, Abubakar ko Umar ko Usman, da aka nemi tabarruki da shi? Shi Abubakar a gaban sa manzon Allah ya alulan ya yayyafa. To amma bayan rasuwan manzon Allah, Abubakar wakilin waye? Wakilin manzon Allah ne, amma ya taba alula kai yayyafa ma wani? A'a. Saboda wannan khususiyya ce, mu'jiza ce ta wane? Ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma yau shehunan 419, shehunan 419 sun mene? Sun ɗauki wannan halin. Su yi alola, a tara ruwan, a zo ana sayarwa, ana raba wa mutane. To wallahi tallahi, yadda kuka cuci muridai, haka Allah madaukakin sarki zai jarabce ku. Ai kana ganin so da dama, so da dama wa'annan shehunan da suka wato ainihin ha'inci Allah, suka cuci al'umma, baka gani yadda suke karewa ne? Sukan kare ne akan kujera, summun bukumun umuyun fahum la yaqiluna. Summun ba sa ji, bukumun ba sa mene? Gashi ba sa ji, ga su bakamun ne, ba sa wato ainihin ba sa gani, ba sa gani, kurame ne. Bukumun bukurame ne, umuyun kuma makafi ne. Fahum la mene, la yaqiluna, ba su da hankali. To yanzu ka gaya mun, akwai wani shehu daga cikin shehu ne a kasan nan, kaga shi ba ji yake yi ba, kaga baya gani, kaga baya fahimta, sai dai kawai a turo shi a kujera a yi 419 a koma da shi gida. Aikin kenan shine an cuci al'umma, an zalunce su, an ƙi a gaya musu gaskiya. Ga kuma yadda Allah mai madaukakin sarki ya mai da mutum nan. Ga ma ka duba ka ga malaman sunna irin tafiyan da suke yi. Ka dubi irin mutuwan Sheikh Jafar, ka dubi mutuwan Sheikh Albani, ka dubi irin mutuwan Sheikh mene, Sheikh Bamba, Ahmad Bamba, Shehu Haddasana, ka dubi irin mutuwarsu. Allah madaukakin sarki yakan ba su wato ainihin mutuwa mai kyau. Yawa, manzo Allah yana addu'a akan irin wannan mutuwa. Sai Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhli wa a'udhu bika min al-jubni wa a'udhu bika an uradda ila ardhilil umur. Ardhilil umur, mutun yayi fitsari ya dinga ce maciji maciji. Arzalil umur, ba ji ba gani ba kankali ba komi. Wani lokaci sai an yi vibrating ɗinsa a inji a fito da shi a zuwa dasa shi a kujera. To azalil umur kenan.